Majalisar Mulkin Sojin Nijar ta buƙaci a ta sakiyar jakadan Faransa wajen fitar da shi daga ƙasar. Ƙasar Norway na shirin rufe ofishin jakadancin ta da ke Mali sakamakon rashin tsaro. An samu afkuwar girgizan ƙasa mai maki 6.2 a Indonesia. Majalisar Mulkin Soji a Jamhuriyar Nijar ta bayar da umarni ga 'yan sandan ƙasar da su fitar da jakadan Faransa daga ƙasar tare da janye dukkanin wata kariya da yake samu ta diflomasiya. Sanarwar ta birnin Yamai ta ce an soke dukkanin takardun diflomasiyya da kuma bizarsa da iyalansa. A baya dai gwamnatin sojin ƙasar ta wato da ta hambar da Muhammad Bazoum daga mulki ta baiwa Sylvain Itté sa'o'i 48 da ya fice daga ƙasar a makon da ya gabata. Sai dai Faransa bata yi wa jakadan nata kiranyi ba bayan wa'adin da ya cika a ranar 28 ga watan Agusta. Cikin wata sabuwar sanarwa da Faransan ta bayar a wannan Alhamis ɗin, ta jaddada cewa har yanzu tana kan bakarta na cewa jakadanta zai ci gaba da aiki a Yamai saboda bata amince da sojoji a matsayin jagororin Nijar ɗin ba na halak malak. Dangantaka dai na ƙara yin tsami tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma uwar gijiyarta Faransa.
Sa'o'i kaɗan bayan juyin mulki a Gabon, shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya ɗauki ƙudurin yi wa rundunonin tsaron ƙasar garan Bawul. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun yaɗuwar juye-juyen mulki a ƙasashe renon Faransa, ciki har da Jamhuriyar Nijar a baya-bayan nan. To ko kaka ake kallon wannan mataki na shugaban da ke zama ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi daɗewa akan karagar mulki a ƙasashen Afirka? Daga Duwala, wakilinmu Zakari Sadu na ɗauke da wannan rahoto.
Duk da cewa wannan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar Gabon ya ja hankalin 'yan Kamaru da dama, lamarin da ya kai ga tafka muhawara a kafafen yada labarai da shafukan sada zumunta, da yake Gabon na yankin Afirka tsakiya kuma makwabciyar ƙasar Kamaru. Wasu 'yan gwagwarmaya masu adawa da mulkin Paul Biya waɗanda suke mafakar siyasa ƙasashen waje a shafukan sada zumunta na alakanta sabbin naɗe-naɗen da shugaban Kamaru ya yi a matsayin neman kare kansa daga abin da ya faru a Gabon. Paul Biya ya naɗa sabbin sojojin jim kaɗan bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Gabon, kuma ba karon farko bane da hakan ke faruwa a Kamaru yayin da aka yi juyin mulki a wata ƙasa, kuma akasanin waɗanda ya naɗa 'yan ƙabilarsa ne, inda ake kallon yin hakan na da alaƙa da ƙabilanci. Shi yasa masu fashin baki a ƙasar Kamaru kamar Yarema Usmanu Haruna na ganin naɗe-naɗen ba mafita bace na kaucewa juyin mulki.
Shure-shure ne da baya hana mutuwa. To mulki ba abin da bai zai iya sawa, kuma in guguwan canji ya zo, naɗe-naɗe ba abin da zai yi, saboda al'umma su ne gwamnati.
Paul Biya, wanda zai baiwa shekaru 92 baya da haihuwa, ya ɗare kan karagar mulkin Kamaru a 1982 kawo yanzu shekaru 41 yana ci gaba da mulkar ƙasar, kuma yana ci gaba da samun goyon baya ga 'ya'yan jam'iyyarsa da ya sake tsayawa takara zaɓe a 2025. Kabilanci a Kamaru ya samu gindin zama ainun, musamman ma a ɓangaren ma'aikatan gwamnati, inda kaso 80 cikin 100 na ma'aikatan 'yan kabilar shugaban Kamaru ne. Wani al'amarin na cewa 'yan Kamaru tuwa ƙwarya.
Wasu ƙabilu ne kawai da aka ware suka zama 'yan gatan gwamnati, wanda da su ake dama komai. In ka je ma hukumomin za ka samu yaren su suya su suke yi irin wannan yaren. To ya za a yi mutane ka ɗauki ƙasa, don in ka ɗauki duk inda yake da maiko ka ba ma ƙabilu guda ɗaya, wato ka ɗauki ƙasa ne ka miƙa musu a hannunsu. Kuma ka ce kana so sauran al'ummu su yi maka biyayya, ai bai zai yiwu ba.
Yayin da nuna rashin yarda da irin jagorancin da ake yi wa mutane ke samun goyon bayan jama'a, hakan kan baiwa dakarun sojoji wata sillar da za su yi amfani da ita wajen hamɓarar da gwamnati, in ji shi. A ƙasar Kamaru dai babu wanda ya aminta cewar Paul Biya shi ke shugabancin ƙasar, saboda ana ganin iyalinsa da na kusa da shi su ne ke tafiyar da mulki sai abin da suka ce. Tun bayan juyin mulki a ƙasar Gabon, ƙasashen nahiyar Afirka da dama suka shiga taitayinsu, daga ciki har da Kamaru da ta ɗauki matakin yin garan bawul a rundunonin tsaron ƙasar ta.
To sannu a hankali dai batun juyin mulkin na ƙara zama jiki a ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashe renon Faransa, lamarin da ke sa jama'a fantsama kan tituna a duk lokacin da aka yi juyin mulkin domin yin maraba ga sojojin sakamakon rashin jin daɗin mulkin fararen hular da ake hamɓararwa. Wakilinmu da ke Yamai, Salisu Bukari, ya yi mana nazari kan yaɗuwar juye-juyen mulki a ƙasashen yankin Sahel da ma wasu da ke sauran sassan nahiyar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Matsalar juyin mulki dai na ƙoƙarin zama ruwan dare gama duniya a ƙasashen Afirka renon Faransa, wanda sannan a hankali lamarin ke ƙara yaɗuwa kamar wutar daji. An ga haka a ƙasashen Mali da Burkina Faso, inda ko'ina aka yi juyin mulki cikin juyin mulki, sannan ga ƙasashen Gini da kuma Niger, sai na baya-bayan nan ƙasar Gabon. Sai dai a cewar Idi Nuhu, wani marubuci kuma mai kula da fannin al'adu a jamhuriyar Nijar, juyin mulki na yanzu ya sha bamban da wanda aka sani na da.
Sun bambanta da waɗanda aka sani yau da shekara 20-30. Waɗancan kamar Turawan ne ke haddasa su, in kamar magabatan ba su yi masu yadda suke so, a bar masu arzikin ƙasa su yi ruwa su yi tsaki. To yanzu sai aka waye gari kan mutane ya waye, duk abin da duniya take ciki al'umma sun sani. Sannan kuma sai aka waye gari ga rashawa da cin hanci da suka yawa da zalunci wajen ma'ikwanta.
Lalle ne ɓullar shafukan sada zumunta da ƙoƙarin da masana da sauran 'yan fafutukar nuna kishin Afirka ke yi na faɗakar da al'umma, musamman ma matasa, tare da sanar da su gaskiyar lamari na dangantaka da ke tsakanin ƙasar Faransa da sauran ƙasashe da ta yi wa mulkin mallaka. Wanda a kullum idan aka zo wajen yin zaɓe, al'umma ke ganin ana tilasta mata wanda zai jagorance ta, ba wai wanda shine ya ci zaɓen da gaskiya ba. Lamarin da ke buɗe wani sabon babi na cece kuce na siyasa na tsawon wa'adin mulkin wannan shugaba, wanda sannan a hankali ana tafiya waɗanda suka samu nasu rabo suna gum da bakinsu, waɗanda kuma suka nuna jajircewa sukan fuskantar tarin matsaloli. Isu Bubakar Kado Magaji, mai sharhi ne kan harkokin yau da kullum a jamhuriyar Nijar, ya ce rashin gudanar da mulki nagari na daga cikin manyan dalilan.
Saboda dokar ƙasa ga abin da ta ce, sai a yi kamar za a yi da gaske, sai an zo ana zaɓe, sai ga an zo ana swata ƙuri'a, ga wanda ya ci sai a ce ba shi ba ne, wanda Turawa ka so shi aka sa. Tunda ƙasar Afirka ba ƙasar da ta hita arziki cikin duniya. Amma rashin iko na ƙwarai shi ka sa muna yi baya, saboda horon shi ta zo ta danne komi za a yi sai da sanin.
A hannu ɗaya kuma wasu na ganin cewa ko su sojoji na ƙasashe daban-daban na Afirka akwai waɗanda ake ganin suna ɗasawa sosai da 'yan siyasa, har ma sukan samu dukiya mai yawa ƙarara a gaban idanun al'umma da ke ganin cewa shi jami'in tsaro da ta kamata ya bi doka kuma ya sa a bita na rufe ido kan taɓargaza da 'yan siyasa ke tafkawa, da akasarinsu suna arzuta kansu ne da iyalansu yayin da ƙasa ke ƙara talaucewa. Sai dai abin jira a gani a nan shine wani sauyi al'umma za ta gani daga cikin waɗannan ƙasashe da sojoji suka yi juyin mulki idan har sojojin suka kammala wa'adin mulkinsu na riƙon ƙwarya suka kuma damƙa mulkin ga hannun farar hula. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Cewa ana wata sai ga wata a yayin da ake ƙoƙarin shawo kan juyin mulki a jamhuriyar Nijar, sai ga wani juyin mulkin na soji ya ɓulla a Gabon. Shin me ke faruwa da demokuraɗiyya a Afirka?
Mulkin sace-sace, mulkin rishin gaskiya.
Mai guguwar juyin mulkin ke nuna ga 'yan siyasa Afirka, kuma ina makomar dangantakar Faransa da Afirka?
Ya kamata Faransa da kanta ta yi nazari, don mi ƙasashen da ta hora ne ake juyin mulki, kuma don mi ba a juyin mulki a ƙasashe saura wanda bata hora ba.
Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan makon.
To sai a kasance da mu a shirye-shiryenmu na ranakun Asabar da kuma Lahadi domin jin yadda muhawarar za ta kaya. Kafin mu zo nan Jamus, bari mu gangara tarayyar Najeriya, inda Majalisar Wakilan ƙasar ta fusata akan abin da ta bankaɗo kan yadda hukumar nan da ke aikin dashen itatuwa don samar da shingen da zai kare gurgusawar hamada ta kashe naira biliyan 81 wajen dasa itatuwa miliyan 21 a ƙasar. Tuni dai wannan batu ya fara haifar da muhawara kuma.